Fatin da asama, muna roƙon mai girma gwamna, dan Allah ka canza mana chairman party, ko dai mu yi zanga-zanga. Mu 'yan party za mu haɗa ward, duk wani chairman na ward ward na party da chairman local government na party, za mu tattara su, su shahidi da sauransu, duk za mu tattara su mu zanna a zo a canza Jamilu Jubba Magayaki, saboda shi ya kawo mana wanga annobar da ya hita ya koma jam'iyyar APC. Kuma Jamilu Jubba Magayaki yana chairman party, baka taba ganin ko kullin gishiri ya ɗauka ya ba wani ɗan jam'iyya ba. Kai ni a matsayina ɗan jam'iyya, in yanzu zai hito in ba gwamnati kariya, bai taɓa kira na ko kayi ƙoƙari na gode kar a ba jam'iyya kariya, bai taɓa yi ba. Sannan irin ɗan kyautatawar da aka yi bai taɓa yi ba. Sannan ko kaza bai taɓa jawowa ya ma wanka ta dawo jam'iyyar PDP ba, sai dai ya ta sakaci yana bari ana hita jam'iyya ana koma. To mu ba mu so a cire muna shi ko mu yi zanga-zanga. Ba mu son chairman party, ba mu nan busasshe mai ciwon yunwa. Fi sabilillahi, ina kai ina ɗauko shi ya wakilci al'umma? Mun sha wahala. Yanzu irin kashin da ni sha saka jiki kowa na gani, sai da sojoji na kwantar da ni flat, ana taki, ana bugu da adda kamar wani ɓarawan akwati. Wai haka an ka zo ana maganganu, wai menene haka mun ka haƙura fa, duk mun yi ne akan kariyar jam'iyyar mu. Wai an ɗauko abu, wai kuma duk da haka da wahalar da mun ka sha da ni da ya hayya ciyaman na Mahara da sauran al'umma da ciyaman na Gusau Local Government da sauran da mai palace Jime Palace da an kashe shi yankin Ɗan Isa, har tarko an ka haɗa mai a kanka, da an kashe shi Allah ya tsallakar da shi. Amma duk da haka baka dibi wannan ba, wai ka zo yanzu dan cin amana, dan yunwa ta sha ma kai, kana matalauci dan matalauta, wai ka zo ka ɗauki kanka ka hwada cikin jam'iyyar APC. Dan dama ba gaskiya, duk mutum mai gaskiya bai kin gaskiya. Dama ba gaskiya ta sha ma kai ba, shine sa ka ɗauke kanka ka koma cikin jam'iyyar APC don ku haɗa kai ku zalunci al'umma. Mun bakku da Allah, kuma Allah ya san muna. Kuma ka sani duk inda na haɗu da kai, wallahi ba shi wata tsiya ne kyau da an ka tai wurin mai wankan a gan shi da kusan mutum ko da 10 ne bayan shi. Mutumin da kyau inda ɗan siyasa ƙwarai ne, ai mai da mutum 1000 za su zo bayan shi, ba mutum ko guda ba mutum ko guda da ya biyo shi. Shi ɗaya ƙwallin kwal tilo an ka zo an kama wanka. To miya an wani wannan wankan a zo yi ma mutum wai ɗan siyasa, ɗan takarawa, wai ɗan takarar ɗan majalisa, wai a zo mai wanka ba kowa bayanai. To kai Allah wadda da kai, na ɗaya an ta zaɓen ka an hwaɗe ba a ci zaɓe ba, sannan an zo maka wanka ba kowa bayan ka. To miya amfanin ka har ka zo kana wani kangami, kana wani kurarin cewa wai kai ɗan siyasa ne? To mu mun yi Allah wadda da kai, ba kai ba har chairman party. Kai mu muna kira ga mai girma gwamna, a wa girman Allah wanga chairman party a canza mana shi, ba mu dai so ba mu yi dan shi ka muna wanga kwashe kwashe. Mu dai party PDP ko da yazo ya isko mu ciki, kuma ciki muke daren dam, babu wani jayayya, kuma muna biyayya ga shugabanni. Dan haka wanga chairman party mu ba haka mun ka san ana yi ba. Ya ɗauko mana ya muna ɗauki ɗora wadda ya ɗauki ɗora. Mai girma gwamna ƙyale shi ɗaya yi dan ƙorafi kan ga a tsaye da shi takara. An ka zo an ka haɗa kai da chairman party Jamilu Jibba Magayaki. Kai Jamilu Jibba Magayaki, duk yaudarar da an ka muna kai kan muna ita, saboda ba yadda ba mu yi da kai ba cikin ofis. Mun ka zanna da kai, gani ga su barista Allah kunja, mun kai magana mun ka ce maka wa girman Allah ka disanta mu da mutumin nan, saboda ba halin ƙwarai gare ba, ga ka tsayan muna da shi a matsayin dan takara, saboda mun ga kamar akwai shakuwa tsakanin ku. Ta tamu da an bi ta tamu, wallahi ba a tsayan muna da wannan mai ciwon yunwa. Kana gani ne rame bushe, ka san bai da gaskiya. Mutumin da mun bi an zo wankanka babu wani jigo na ɗan siyasa, babu wani wanda wai wankan ma yara za su ma wanka, 'yan social media su dosara, 'yan gidan rediyo su za su ma wanka. To an ga wankan ɗebe albarka ne babu. Yau da a ce irin su wannan Zayyanu Isa ɗin ne ko wa'anga wa'anda adda al'umma, an san da cewa in za su yi wanka su koma sai an gan su da mutum 200 ko 300 sun bi su wurin wanka. Kai ba mutum guda, ba kowa bayan ka. To shi an wanka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
To, assalamu alaikum. Sunana Mulli, wanda aka fi sani da sarkin mashin ɗin Dauda.
A duk wanda ke bibiyar wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, fuskar ka gare shi ba bakon fuska ba ce.
Sosai.
Mun sani cewa akai akai hakan shigo wannan gidan TV namu, inda muke tattauna da kai akan al'amura na shaye siyasa, siyasan ma a jam'iyyar ku a ta PDP a jihar Zamfara. Ga ka yau ka shigo wannan gidan TV namu, da wacce ka zuwa yau?
To, na zo magana ne akan wani mayaudari da ya yaudari jam'iyyar mu ta PDP, Bayan mun gama shan wahala a kan shi. Da na so in bari sai an kwana, na ji ba zan iya ba, na yi tattaki na zo domin in mayan da maganganun da suke cikin zuciyata.
Idan kana magana akan mayaudari wanda yaudari jam'iyyar ku, abun kusan zai zama bambara kwai wani waje da suna Baraka. Kana magana ne akan wa?
Ina magana akan wannan ɗan takarar jam'iyyar PDP na Ƙauran Namoda ta Kudu, B Lawal, wani tsohon korarren jami'in hukumar DLA wanda suka kora ba mu sani ba, an ka zo an ka ɗauko shi an ka aza mana shi takara a jam'iyyar PDP.
A wannan wani zai ce wannan magana da kake faɗi kusan a zargi ne kake, ko kuma in ce kila ƙazahi ne ko ƙage irin naku na 'yan siyasa, domin a kila ka san an kore shi a aikin da yake, ko kuma ka san ya ba aikin, amma baka faɗi wannan magana ba sai yanzu da kila ya faɗi wani abu da ya saba ma kila ra'ayinka.
No, Mai Biredi, ba haka ba ne. Mu za mu iya tabbatar ma da al'ummar jihar Zamfara halin da mun ka shiga akan zaɓen wanga ɗan akuya ɗan wahala, saboda irin tumasancin da ya muna ga zaɓe. Wallahi mu da an bi ta tamu, da an bi ta tamu, wallahi ba a tsayan muna da wannan mai ciwon yunwa. Kana gani ne rame bushe, ka san bai da gaskiya. Mutumin da mun binciki asalin shi, mun bincike ya yake, an gaya muna na ɗaya mutumin nan yana fake money, yana zuwa ya yi irin jabun nan na kuɗi, ya baka kuɗi, in ya baka kana haɗa su da kuɗinka, ya danhware ka, kuɗin aljihunka za su koma mishi. Mutumin da ka wannan abun. Sannan kuma bayan haka NDLEA sun ka kore shi akan zargin shi da cewa idan an bashi, an kama mutane 'yan shaye-shaye ko an kama dila ƙwaya ko daga ko codeine, yana ɗauka ya zagaya ya sayan ma da wa'annan diloli da su, ya sace daga cikin ofis ɗinsu, ya zagaya ya sayar. Ya zo mun kai ta ƙorafi kan a tsaye da shi takara, an ka zo an ka haɗa kai da chairman party Jamilu Jibba Magayaki. Kai Jamilu Jibba Magayaki, duk yaudarar da an ka muna kai kan muna ita, saboda ba yadda ba mu yi da kai ba. Cikin ofis mun ka zanna da kai, gani ga su barista yan lakunja, mun kai magana, mun ka ce maka wa girman Allah ka disanta mu da mutumin nan, saboda ba halin ƙwarai gare ba, ga ka tsayan muna da shi a matsayin dan takara, saboda mun ga kamar akwai shakuwa tsakaninku. Mun ka ci kace muna ya muka so ai, mun ka ce a bi cancanta. Na ɗaya dai ka diba al'ummar jihar Ƙaura, al'ummar yankin Ƙaura ta Kudu, babu wanda mun ka ga suna so kamar wannan yaron ɗayan Zayyanu Isa Kasuwar Daji. Yana da masoya, yana da al'umma, yana da kuɗin shi da yaka ɗauka yana raba mu al'umma. Tun ba wata siya ba wani tsohon ɗan siyasa ba ne, amma Allah ya mai farin jinin al'umma. Mun nuna ma, mun yada ma, mun gaya ma ka dibi cancanta ka tsaye da shi a matsayin ɗan takarar zaɓen Ƙauran Namoda ta Kudu. Mun san da ka tsaye da shi, da yadda Allah, bi iznillahi ta'ala, wallahi ba wata wahalar da za mu sha wurin zaɓen wannan Ƙaurar ta Kudu, saboda al'ummar garin suna so ne. Shi kuma wannan ɗan kasun gumin ɓarawan da ka tsayen mana, korarren ɗan DLA wanda babu zargi, Mai Biredi, babu zargi.
Tabbatar da mutum cewa ɓarawo ne ko kuma
To ga yanan ga zahiri, ga gaskiya ba ta sa a kori mutum aiki ne. Na ɗaya korarre ne, an kore shi. Inda mai gaskiya ne wannan ne ɗan kurye ɗin, inda mai gaskiya ne ba a kora ta kan aiki ne. Sannan ne na biyu, in ka zo wagga maganar danhwara da an ka ce yana yi, ya ɗauki kuɗi ya bayar su koma mishi, ka je ka bincika a yankin Ƙaura. Mu da mun ka ta zaɓe, ai sun gaya mana dalilin da yasa ba su zaɓe shi ba, ɗan danhwara ne. Mun yi inda shi ya tsayar da wannan Zayyano Ƙaura da Kudu, ba yadda za a ce mana wani abu haka ta faru.
Saboda kila jin zahi ya bar jam'iyyar ku a ta PDP, me ya hana ku yi ƙoƙarin ganin cewa kun riƙe shi a jam'iyyar, duk da yana da girman da har za a zama to a tsare shi?
To mi ajin zahi wannan busasshen korarre ni ko da ba a cire shi bai bar jam'iyyar PDP ba, mu sai mun haɗa kai mun kore shi, saboda wannan mutumin bai da albarka gare ne. Yanzu ka diba ai da an ka tai dawo shi wata tsiya ne kyau da an ka tai wurin mai wankan a gan shi da kusan mutum ko da 10 ne bayan shi. Mutumin da kyau inda dan siyasa ƙwarai ne, ai mai da mutum 1000 za su zo bayan shi, ba mutum ko guda, ba mutum ko guda da ya biyo shi, shi da kwallin kwaltilo an ka zo an kama wanka. To miya wani wannan wankan a zo yi ma mutum wai dan siyasa, dan takarawa, wai dan takarar dan majalisa, wai a zo mai wanka ba kowa bayanai. To kai Allah wadda da kai, na ɗaya an ta zaɓen ka an hwaɗe ba a ci zaɓe ba, sannan an zo maka wanka ba kowa bayan ka, to miya unhwanin ka?
Ka zo kana wani kangami, kana wani kurarin cewa wai kai dan siyasa ne. To mu mun yi alawar dai da kai, ba kai ba har chairman party. Kai, mu muna kira ga mai girma gwamna, a wa girman Allah, wanga chairman party a canza muna shi. Ba mu dai so ba mu yi dan shi ka muna wanga kwashe kwashe. Mu dai party PDP ko da yazo ya isko mu ciki, kuma ciki muke daren dam, babu wani jayayya, kuma muna biyayya ga shugabanni. Dan haka wanga chairman party mu ba haka mun ka san ana yi ba. Ya ɗauko muna ya muna ɗauki ɗora wadda ya ɗauki ɗora. Mai girma gwamna ƙyale shi ɗaya yi dangane ya mai jayayya da ya kawo wannan mutumin. Ko da gwamna ya kalle ya ga mutum, sai da mai girma gwamna ya kalli wannan mutumin ya gano ba alheri ga siyasar wannan mutumin, ya so ya nuna a shi ba da shi ba. Shi kuma wannan chairman party Jamilu Jubba Magayaki ya kama roƙo da wata alaƙa can da a tsakaninsu, ya kama a dai ban mai shi ya tsaye da shi a matsayin ɗan takara. Shi kuma mai girma gwamna ganin gayyaki ya ga yaƙi mai a matsayin shi na shugaban party, ya ce mai to shikenan, tahi ga wuri ga waina, ka tai kai abun da ka ga ya dace. Ya zo ya tsaye da shi. Duk 'yan takarkarun nan fa so da wannan ɗan saka jikin da Zayyanu Isa ɗin nan kasuwar daji da wannan gudan something wane ne yake shi ma ɗan kuriya, dukkan su sun ɗauki miliyoyin kuɗin su sun kashe. Musamman wannan Zayyanu Isa kasuwar daji in ya kashi kuɗi wanda mu shaida ne, wallahi akalla sun yi miliyan 20, amma ba abun da an ka dawo mashi da shi. Sannan su wa'annan 'yan takarkarin duk dukan su ba wanda an ka mayar da kuɗi ne na takara. Haka kawai ya zo ya haɗa kuɗin nan duk ya canyi, ya zo ya je ya tsaye da wanda ya kaso salon alo, ya zo ya nuna musu duk su haƙura, su haƙura ga ɗan takara. Kai da ganin wannan busasshe mai ciwon yunwa, fi sabilillahi, ina kai ina ɗauko shi ya wakilci al'umma? Mun sha wahala. Yanzu irin kashin da ni sha saka jiki kowa na gani, sai da sojoji na kwantar da ni flat, ana taki, ana bugu da adda kamar wani ɓarawan akwati. Wai haka an ka zo ana maganganu, wai menene haka mun ka haƙura fa, duk mun yi ne akan kariyar jam'iyyar mu. Wai an ɗauko abu, wai kuma duk da haka da wahalar da mun ka sha da ni da ya hayya da ciyaman na Mahara da sauran al'umma da ciyaman na Gusau Local Government da sauran da mai palace Jime Palace da an kashe shi yankin Ɗan Isa, har tarko an ka haɗa mai a kanka da an kashe shi, Allah ya tsallakar da shi. Amma duk da haka baka dibi wannan ba, wai ka zo yanzu dan cin amana, dan yunwa ta sha ma kai, kana matalauci dan matalauta, wai ka zo ka ɗauki kanka ka hwada cikin jam'iyyar APC. Dan dama ba gaskiya, duk mutum mai gaskiya bai kin gaskiya. Dama ba gaskiya ta sha ma kai ba, shine sa ka ɗauke kanka ka koma cikin jam'iyyar APC don ku haɗa kai ku zalunci al'umma. Mun bakku da Allah, kuma Allah ya san muna. Kuma ka sani duk inda na haɗu da kai wallahi ban yahi maka kashin da ni sha saka jiki sai na huce shi gare ka. Bari in gaya maka gaskiya.
Ba ka ganin wannan zai ga ka za a ga kamar kila kana abubuwa kamar na ƙurciya, wanda ana magana ta siyasa kana magana za ka bugi wani in ka gan shi?
To ai akan zaɓen shi ni sha kashi, ba wanda ya ɗauki kwaban sisi ya bani. Kai kadiba haka gadan saboda halacci da jinjina ma jam'iyyata da riƙon amana na jam'iyyata ta PDP. Wallahi da ni sha kashin nan garin saka jiki, Zannan Bungudu, wanga Zannan Bungudu sai da ya turo yaron shi a zo a da yake ya ga bidiyo na inda ni jawabi na cewa na sha kashi, a sojoji sun bani kashi, an ka ce in zo za a ban miliyan 5 in ta in sha magani. Wallahi kallon cewa ba dan cikin jam'iyyar mu ne ta PDP ya ce zai ban wa'annan kuɗin ba, dan APC ne, nice bani su. An kai ga in makai na menene, nice wallahi bani su a tahicen, ni bani ƙauna abin da ya hito hannun dan APC, ina jiran namu na cikin jam'iyyar PDP Allah ya bani su. Ni ban yi wannan ba, ni da ba dan takara ba ban yi wannan ba, na je na ansa ba ma ho in yi wanka in koma APC ba, a'a, a wanga alheri ne ya ansa, ni ce bani su. To wai yanzu a ce shi dan takarar wai ya tashi ya kwashi kafa ya koma jam'iyyar APC, kunye kunye ko kunya babu, babu mutum guda da ya bi ka. To ai kai tun nan su kansu sun yi alawar da kai, dan yanzu ga yana yan APC ma zagin ka suka suna cewa kai dan kunama ne mai baka abinci kaka cizo. Babu wani yanzu mai ƙoƙarin yayi tarayya da kai saboda babu halacci gare ka.
Ba ka ganin wanga kawai ra'ayinka ne na siyasa, musamman ganin irin manyan mutane ne taru wurin karɓa ta a jam'iyyar APC?
To ai
kuma akwai a rahotannin da ke zuwa cewa kun yi iya ƙoƙarin ku na ganin cewa kun riƙe shi bai bi jam'iyyar ba, amma kuma sai da bata.
To ai an kacce wai manyan mutane kaf ciki ba dan PDP ko guda, duk yan APC ne. Kuma APC ma ba manya, duk yara ne fa, su dosara ne wannan mai wanka babu yau ko yanzu babu.
Babu wanga Zannan Bungudu, balle ka ce Matawalle ko Shehi. Wankan tsinuwa, ai wanga wankan tsinuwa ne, ba ma wankan albarka ba. Ai kyau wankan albarka in ni ashi ina iri na dan takarar dan majalisa wanda an kai zaɓen da ya bar tarihi, ba a taɓa yin zaɓe na wahala wanda ya bar tarihi jihar Zamfara ba iri ne zaɓen by election. Na ɗaya a kare gwamnati mai ci, na biyu a sha kashi kanka, na biyu uku a ɗauko sojojin da ba a kawo ma al'umma su an tsare su kan rayukansu ba, an yi maganin bandits, a kawo su kanka, a kashe kuɗin da ba a taɓa kashi ba. An kashe kuɗi sun yi naira biliyan 3 wa'anda na hito daga gwamnatin mai girma gwamnan jihar Zamfara, duk akan neman kujerar ka. Yan APC su kansu sun kashe kuɗin da ba su san iyakarsu ba. An yi menene, mutane sun raunana. Akwai wa'anda na yi azzan sun yi mutum 20 wa'anda rai ɗaya Allah abbai ansa cikin su ba, duk sun gugulje sun ji mu, an zubar da jini duk akan ka, an wahala, an sha kashi duk akan ka, amma an zo wankanka babu wani jigo na ɗan siyasa, babu wani wanda wai wankan ma yara za su ma wanka, 'yan social media su dosara, 'yan gidan rediyo su za su ma wanka. To an ga wankan ɗebe albarka ne. Babu yau da a ce irin su wannan Zayyanu Isa ɗin ne ko wa'anda adda al'umma, an san da cewa in za su yi wanka su koma sai an gan su da mutum 200 ko 300 sun bi su wurin wanka. Kai ba mutum guda, ba kowa bayan ka. To shi an wanka, ai wanga ba wanka ba ne.
Wani zai ce dukkan waɗannan abubuwan da ke faruwa a jam'iyyar ku ta PDP kusan rashin taimako ne da kuma ƙoƙarin riƙe 'yan jam'iyyar shi ke sa 'yan jam'iyyar ke barin ku.
Babu wani rashin taimako. Mai girma gwamna yana ƙoƙari wurin ganin ya taimaki mutane su taimaki mutane. To tun da har wanga abun na kawo korafi kan cewa duk wanda aka taimako ya taimaki mutane ne bai taimako, mu shawarar da zamu ba a matsayin mu na jajirtacce 'yan gwagwarmaya, 'yan amutun Dauda, muna baka shawara, mai girma gwamna, daga yau ka babba da wani abu zuwa ga wasu kwamishinoni ko wasu abubuwa ka ce su taimaki wasu. Ka je duk wanda ka san ya wahala, da kaga wanda ya wahala, wallahi ba wanda baka sani ba, don wagga san haɗaka ce an kai Allah ya bamu nasara an kaci mulki. Duk wanda ya wahala da ka gan shi da kanka ka san shi, ka kira mutum da kanka ka mai alheri ko na naira 5 ne kan mai da kanka, wallahi ya kai tunanin wani na mai, saboda ba ai ba su yi su. Kai da ka ga mutum ka gane ya wahala, sa a kira ma shi, ka zo ka mai taimakon nan da kanka. Mutum guda in ka taimake shi yana iya taimakon mutum 10, 10 na taimakon 100, 100 na taimakon 1000. Haka siyasa take. Zaka ji gari ya ɗauka ko ina ko ina. Kuma an za a bada abu, mai girma gwamnati, tun da kana bayarwa suna ganin cewa baka ba, ka ba mu cash, ka ringa ba mu, ka tule mana ruwan kuɗi, a yi hoto da kai kowa. Siyasa haka aka yanta, ba wani addini ba, addinin Musulunci ba ce, addini daban, siyasa daban. Ana surka addini ne don a ji tsoron Allah. To ka ba da kuɗin a yi hoto, duniya ta ga kowa ka bayar, dan a bar zuwa ana tsegumi, ana suka ka, ana cewa baka bawa. Kana ba mu, kana turawa ga account, kana ba, amma mutane sai a koma gehe ana ce to a zube ruwan kuɗin a yi hoto. Ai haka aka so ko mai girma gwamna, mun ba da shawara a yi haka nan. Duk wanda ka san ya wahala ko sama hanya ka ganai, ka ba da shi. Kuma wannan ciyaman fatin da a sama, muna roƙon mai girma gwamna, dan Allah ka canza mana ciyaman fati, ko dai mu yi zanga-zanga. Mu 'yan fati za mu haɗa ward, duk wani ciyaman na ward ward na fati da ciyamoman local government na fati, za mu tattara su, su Shahidi da sauransu, duk za mu tattara su mu zanna a zo a canza Jamilu Jubba Magayaki, saboda shi ya kawo mana wanga annobar da ya hita koma jam'iyyar APC. Kuma Jamilu Jubba Magayaki yana ciyaman fati, baka taba ganin ko kullin gishiri ya ɗauka ya ba wani ɗan jam'iyya ba. Kai ni a matsayina ɗan jam'iyya, in yanzu zai hito in ba gwamnati kariya, bai taɓa kira na ko kayi ƙoƙari na gode kar a ba jam'iyya kariya, bai taɓa yi ba. Sannan irin ɗan kyautatawa da aka yi bai taɓa yi ba. Sannan ko kaza bai taɓa jawowa ya ma wanka ta dawo jam'iyyar PDP ba, sai dai ya ta sakaci yana bari ana hita jam'iyya ana komawa. To mu ba musu a cire muna shi ko mu yi zanga-zanga. Ba mu son chairman party ba mu.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba. Kar da mu bar ƴaƴaye namu a damuwa, mu damƙi rigakafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata 'yan uwa, da an haihu akan yara domin garkuwa.
Albishirinku uwaye da maga'isar yara. Ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara haɗin gwiwa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jiha tare da tallafin ƙungiyoyin ci gaba za su gudanar da wani gagarumin gangamin rigakafin cutar ƙyanda da ƙaunarta ƙyandar rubella ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara 'yan shekaru 14, tare da rigakafin da ake yi na yau da kullum ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa 'yan watanni 23. Haka kuma duk a lokacin gangamin za a gudanar da Rigakafin cutar polio ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara masu watanni 59 da rigakafin cutar sankarar mahaifa ga yara mata 'yan shekaru 9. Za a gudanar da gangamin rigakafin a ƙananan hukumar mulki 14 da ke faɗin jihar nan daga ranar Litinin 6 ga wata zuwa ranar Laraba 15 ga watan Oktoba na shekara ta 2025. Ku tabbatar da yaranku sun karɓi rigakafin. Kyauta ake yin shi, baya da lahani, kuma yana da inganci. Wannan saƙo ne daga hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar Zamfara tare da tallafin asusun UNICEF da ƙungiyar JSI.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba, kar da mu bar 'ya'yaye na mu a damuwa, mu da rigakafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata 'yan